Da yawa daga cikin abokan aiki na lauyoyi wuta za su tafi direct. Wasu ma ina ga ko hisabi ba za a musu ba. Saboda maganan gaskiya ba za a faɗe ta. Idan na taɓa wancan, dole in taɓa ɓangare na. Daga cikin wasu lauyoyi ana haɗa baki mutum ya yi kisan kai, a kashe maganar a iya police station. Daga cikin abokan aiki na lauyoyi mutum za a kama su da laifin fashi da makami, a je a kashe maganar tun ma ba ta je kotu ba. Daga cikin abokan aiki na lauyoyi akan iya samun gurɓatattun da da su za a haɗa baki a ƙwace wa mutum gidansa. Yana ji yana gani. Wani lauyan ya sani saboda ƙa'idan aikinmu shine duk sanda ka zo ɗaukan lauya aiki sai ka faɗa masa gaskiya. Babban kuskuren da za ka yi a case ɗinka shine ka faɗa kai masa ƙarya. Idan ka masa ƙarya, tun daga nan case ɗinka ya samu matsala. So saboda haka duk wani lauya, akwai masu ɓoye mana gaskiya, amma kuma da mun gano daga baya kai kanka ka san ka yi illa wa case ɗinka. So da yawa sun sani amma wallahi suke takewa. Shi sa wallahi da yawa daga cikin mutanenmu direct wuta za su yi saboda ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta. Da yawa ana yin abubuwa sosai wadda har ga Allah wani abun yana sa ni in zub da hawaye saboda tsabar takaici. Aikinmu yana da hatsari sosai kuma yana da illa, duk da dai kowane profession a duniya yana da wannan. Amma namun nan sai a hankali jama'a, a kiyaye, a san irin lauyan da za ana ɗauka. Na gode, sunana Barista Bashir, sai anjima.